Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Za mu ƙirƙiro wannan yaron kuma mu kawo shi gidan nan a matsayin shi ne ɗan gidan Matawallen da ya ɓata.
Ranki ya daɗe, ta yaya haka zai yiwu?
Babu wani abu wanda ba zai yiwu ba, sai dai Ubangiji ne ya hana faruwarsa. Shi kuma Ubangiji yana iya ba wa kowa dama a duniya. Lahira kuma shi ne gidan karɓan sakamako. Mu kuma ba za mu bari mu je lahira da datti a tare da mu ba. Wannan cikakkiyar dama ce a gare ka. Zan baka gida kuma zan baka jari. Kuma duk abin da za mu samu daga dukiyar Matawalle ta ƙarƙashin yaron, to kana da kaso 1 daga cikin kashi 5.
Duk dabaran mai dabara bai isa ya sauya kaddara ba. Haka kuma da yawan mutane da suke ja da ikon Allah, a cikin dabarar su Allah yake damƙar su. Tabbas na ga soyuwa da damuwa da son haɗuwa da Aliyu akan fuskar mai girma Matawalle.
Shin kina tunanin har yanzu Aliyu yana raye bai mutu ba?
Salisu kenan. Ban fasa addu'a ba kullum, kuma ba zan fasa ba domin ban karya ba. Na yi imani da Allah. Tun da Aliyu ya ɓata nake addu'a kuma har yanzu ban karya ba. Tabbas ina ji a jikina Aliyu yana raye, shi yasa Allah yake ƙarfafa ta akan addu'ar da nake yi.
Allah ya bayyana shi.
Amin ya Allah, Salisu.
Wannan hannun jarin da za a sa zai kasance dukiyar ki ce. Idan kin so ma za ki iya zuba kuɗi daga kuɗin da za ki dinga ɗiba daga wannan ma'aikata, da sunan cewa mutane ne suke saka wannan hannun jarin. Idan ya kai wasu shekaru, hannun jarin zai iya kafaɗa da kafaɗa da dukiyar wannan ma'aikatar, ko ma ya wuce ta, amma fa idan har kina buƙatar haka. Kin ga idan Allah ya so mai girma Matawalle ya riga ku gidan gaskiya, to za ki iya mallakar wannan kamfanin da wannan hannun jarin na bogi.
Iro? Ka je ka yi tunani.
Ranka ya daɗe.
Na?
Me ya tunaninka akan kiran da Hajiya Nafisa ta yi wa tsohon manaja?
Har yanzu kimata bata gama dawowa a idan Hajiya Nafisa kamar yadda nake so ba. Amma kuma muddin idan har Hajiya Nafisa ce take kiran tsohon manaja, ina da yaƙinin labari zai iya canjawa. Saboda tsohon manaja yana da ƙwarin gwiwa akan haka. Na kuwa.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Firdausi.
Ranka ya daɗe.
Kamar yadda na gaya muku, labari zai iya canjawa.
Ranka ya daɗe. Na kanka ya ɗau zafi. Ga wannan lemon ka sha ko ka sauka.
Na kuwa.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ba na amfani da irin wannan lemon. Idan ƙwaƙwalwata ta toshe, kaina ya ɗau zafi. Wannan zumar ta Honey Bee ita kaɗai nake amfani da ita, domin ita ce take buɗe min ƙwaƙwalwata kuma take ƙara min basira.
Amma ina ganin za ka iya ba Firdausi wannan lemon, don na fuskanci kamar ita ce take da buƙatar zuciyarta ta yi sanyi a yanzu.
To, Firdausi, ga lemon ki sha kiɗan ki sauka.
Na gode na kowa.
A ba komai Firdausi, ba komai.
Honey bee.
Ce ranka ya daɗe, wannan zuma honey bee ɗin zuma ce mai kyau.
Sosai kuwa na kuwa. Ai na gaya ma.
A'a.
Da kyau. Haka nake son mutum mai kaifin basira da tunani. Don haka ka je kai komai ba komai ba ne kafin na iske nawa burin. Za ka ga da abin da zan saka maka.
Hajjaji ikon Allah, na godiya.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin sofircin.
Amma ina mai tabbatar miki cewa ofisoshi guda uku su sanya miki hannu idan har kin fitar da hannun jari. Ofis ɗin manaja, ofis ɗin chief accountant da kuma ofis ɗin ma'aji. Su ne za su zama garkuwar hannun jarinki a nan gaba.
Na gode.
Ni ma ina godiya ranki da
Assalamu alaikum sir.
Barka dai.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Lafiya albarka da aiki. Sa suna na Bilkisu M Ahmad. Sani ce sabuwar fiye ɗinka wadda aka turo ni in ci gaba da aiki da kai a cikin wannan ofis ɗin naka.
An faɗa miki dokokin wannan ofis ɗin kafin ki shigo?
Sa an fara min sai da na karanta tukun na fara aiki da kai.
Allah ba mu sa'a.
Amin, na gode sir.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, lafiya na ganka haka? Nan fa ma'aikata ce. Amma ya kamata a ce yanzu na ganka a bakin aiki. Sai kuma muka ganka a gefe cikin wani yanayi.
Kuma ba ta ɓuya ba, daɗin sufuri.
Me naki a ciki? Idan ke ma'aikaciya ce ki je ki aikin ki. Idan kuma sa ido kika zo to ki sa idon ki.
Kai ƙaramin ma'aikaci, ya kamata ka adana kalamanka. Ko ka san da wa kake magana? To jinin mace wallaci.
Me yasa za ki yi haka? Ki bar shi ya faɗi damuwarsa mana. Idan bai yi haka ba, ta ya za a yi musan abin da yake damunsa? Iyaka haka ya nuna min cewa kana cikin damuwa. Kuma na fahimci haka ne daga yanayinka tun kafin in ƙaraso gare ka. Amma ka san me yasa na tambaye ka?
Ki haƙuri ranki ya daɗe. Ban san cewa ko wace ce ke ba, shi yasa na yi haka.
Dukan musulmai 'yan uwan musulmai ne. Kuma dukanmu masu taimakon shashin juna ne. Muminai maza da muminai mata, haka aya Alkur'ani ta faɗa mana. Har idan za mu fahimci damuwar wani, kuma muna da dama mu wuce? To ina taimakon junan da Allah ya ce mu yi wa shashinmu? Shin kawai damuwarmu ita ce damuwa? Allah zai dube mu ne ya yaye mana dukkan damuwarmu idan mun damu da damuwar 'yan uwanmu. Kuma wannan 'yan uwantaka
Ita ce 'yan uwantaka ta musulunci. Ba ma musulmi ba, muddin mutum ɗan ƙasanmu ne kuma ɗan garinmu ne, to za mu taimake shi. Bare kuma ɗan ma'aikatanmu. Yana daga cikin abin da yasa ake samun masu ƙwace da masu sane. Wani ma makami zai cika maka domin ya karɓi abin da yake wurinka. Amma fa duk mai yin haka ya sani ƙarshen sa nadama ne. Haka zalika su ma waɗanda suka yi silar shigarsa su ma suna cikin wannan matsala. Wani kuma zuciyarsa tana da imani, ko da mutuwa zai da yunwa ba zai iya saɓa wa Ubangiji ba. Saboda ya san cewa akwai ranar tsayuwa, ranar karɓar sakamakon abin da ka shuka. Ranar da uwa da uba ba za su iya baka mafita ba. Ranar da kowa ta kansa yake yi. Amma wanda ya aiki na gari, ya tsaya da so akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai ne zai kai labari. Za ku iya faɗa min abin da kuka fi so?
Allah da manzansa.
Ka kai shi ofis ɗin chief accountant domin ya faɗi dukkan damuwarsa.
Na gode ranki ya daɗe. Yadda kika cire ni daga cikin damuwa, ke ma Allah ya fitar da ke daga cikin damuwa.
Amin.
To amma ranki daɗe, ai ya kamata ya faɗi damuwarsa a jita ko?
Yanzu idan matarka ta yaji, zuwa za ka yi bainan nasu ka ce matata ta yi yaji a mun biko?
A'a, ranki daɗe, ba zan yi haka ba.
Sanin damuwar shi ba shine mai mahimmanci ba. Idan kuma sirri ne fa? Kawai da mun fahimci akwai damuwa, to mu samar da maganinta idan za mu iya. Tashi ku je.
Godiya nake ranki.
Mu je.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Izzar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Yallaɓai, tun da ka tafi hankali na ya kasa kwanciya. Zuciyata tana ta faman zulumi. Lafiya dai?
Jibrin.
Na'am.
Zauna.
Alaikum salam.
Zo mu je mana, hito kariya kake za a taimake ka.
Yawa, barka dai. Lafiya lau. Barka dai.
Akwai wata baƙuwar yarinya da aka yi, ta ce ita ɗiyan mai girma Matawalle ce, ko ka san da wannan labarin?
Eh, na san da shi.
To ita ce muna tafiya a hanya ta ga wannan ma'aikacin a gefe cikin damuwa. Duk da dai bata tambayi damuwarsa ba, ta umarce ni da in kawo sa wurinka, ka tambaye shi matsalarsa a magance masa ita kuma.
Malam, ya sunanka?
Sunana Safiya.
Kaga, dan ba wuri, bari in gana da shi.
Ta ranka daɗe, ba damuwa. Sai ka fito ko? Eh.
Bismillah, ga wurin nan zauna.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda muka saba, kamar yadda aka saba a shiri na Izzar So, akwai poster da muke yi wanda muke sayar ma 'yan downloading. To mun saida ta season 5, amma a jiki za ku ga an rubuta season 4. To dama an riga an buga ta ne, shi sa muka saida ta a matsayin season 5. Yanzu an buga season 5 gata.
Za ku ganta a kalar ta ba irin waccan bace ba, waccan fara ce, wannan kuma za ku ganta a brown ce. To wanda ya sai waccan ɗin da wanda ya sai wannan ɗin duk ɗaya ne, saboda lokacin da aka buga waccan ba an tafi hutu kuma tana ƙasa, shi sa sai muka sayar wa mutane. To saboda haka ga ta season 5 ta fito, wanda bai saya ba, wanda bai sai waccan ba ya ƙoƙari, wannan ta fito sai ya saya domin ya makala a gurin shagonsa, domin ya ci gaba da cin gashin kansa, ya ci gaba da cin halak ɗinsa. Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Muna godiya da bibiyar da kuke mana da kuma irin a dokokinmu da kuke karewa. Allah ya ba wa kowa sa'a da alkhairin abin da yake nema. Salamu alaikum, Umar Hashim a kodayaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Farko ni ne Malam Tasi'u mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni haka aljannu gadonta ne a wajen babana. Eh, ni ba ɗan shige ba ne. Kamar yadda mutane suka sani, ina gudanar da aiki na, haka ne lamarin yake. Kun san shaitani kala kala ne. Akwai na ije, akwai na gamo, kuma akwai na gado. Akwai kuma aljani wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗaya mata arme, wanda za a gani yawanci bai barin mace ta yi arme kwata-kwata. Wani kuma zai bar ta ta yi arma, amma bai bari ta haihu. Shi kuma wani za ka gani an yi arman kuma tana haihuwa, amma kuma zaman lafiya bai samu tsakaninta da mijinta, za ga suna ta yawan samun saɓani. Eh, haka ne lamarin yake. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamuran shi. Za a gani mutum bai samun ci gaba. Wani ɗan kasuwa ne, yana kasuwanci sai ya gani kamar kasuwancin zai tafi, amma kuma sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama, amma kuma aiki sai ya ƙi samuwa. Matuƙar yana da wannan iskan. To da izinin Allah ni duk inda kake a faɗin duniya, in dai ka samu lamba ta, to kai tsaye ne zan raba ka da shi da izinin Allah, haka ne lamarin yake. Sannan kuma ni yanda aiki na yake, kun san aljani akwai cututtukan da yake zuwa mutum a jiki, wani kuma wasu ajiya ne ake masu cikin jiki. To yanda lamarin yake, kamun in kama shi ni sai na sa duka kayan da ya sa cikin jikin mutum ya tattare shi, sannan in ba shi musulunci kuma in kora shi da izinin Allah ya barka har abada. Haka ne lamarin yake. Sannan ni inda aiki na sha bamban da saura, kamar misali a ce ya zuba ma cuta, kana jin ciwo a jikinka, duk inda kake ko ta waya ko a fili zan ce ka sa hannu ka riƙe wurin. In ka riƙe wurin, kamun ka saki ne za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Eh, haka ne lamarin yake, mutane sun sani.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Wannan cibiya mai albarka ta Alhikima tana yi wa ɗaukakin mutanen Yame fatan alkhairi. Tana mai farin cikin sanar da su sabon reshen ta da ta buɗe domin bunƙasa aikin wannan cibiya na ba da magani. Albishirinku, albishirinku mutanen babban birnin Yame da kewaye. Cibiyar Alhikima da kuke ta mata kiraye-kiraye domin ta shigo babban birnin Yame, to gashi ta shigo.
Da haka ne muke ƙara kira ga al'ummar babban birnin Yamai, musamman wanda suka yi magunguna a kan larurorinsu ba su samu lafiya ba. To ga dai Alhikima wacce kuke ta mata kiraye-kiraye ta shigo birnin Yamai. Mun shigo da ƙarfinmu da kuma ƙarfin ikon Allah. Ga duk wanda yake fama da wata jinya ko kuma larura, to ka nemi Alhikima domin samun waraka a ƙanƙanin lokaci, insha Allahu Rabbi.
Al'ummar birnin Yamai, ku sani cewa magungunan cibiyar Alhikima suna da matuƙar amfani a gare ku.
A daidai wannan gaba muke ƙara gaya wa mutanen da suke birnin Yamai da kuma ƙasashen da suke maƙwabtaka da jamhuriyar Nijar, kai da ma ƙasashen da suke faɗin duniya. Wannan lambobin waya da kuka gani su ne lambobin wayar cibiyar Alhikima. A bibiye mu ta manhajar WhatsApp ko kuma a kira mu kai tsaye domin faɗar wata jinya ko kuma larura. Amma fa ku sani, Ba ma yawo da magungunan mu a mota ko kuma a bero. Ana samun mu ne a ofisoshinmu da kuma guraren da muke zaune dindindin ko kuma lambar waya. Alhikima alkhairi ce ga al'ummar jamhuriyar Nijar da ma mutanen cikin Yamai da ma faɗin duniya baki ɗaya. Muna muku fatan alkhairi.
Birni na Yamai nan ma ku zo ga mu. Maganin Alhikima gashi kun samu.
Boxer Super Oil, Boxer Super Oil na kamfanin Ipcon Super Oil yana sabunta muna injin, yana ƙara lafiyan injin. Boxer.
Wai abokina, me ya faru ne?
Wallahi akwai matsala.
To.
Wannan motar na gaji da ita, sai da ita zan yi kawai. Saboda za ta sa min hawan jini, za ta sa min tashin zuciya.
Me tai ne da zaka sayar da ita?
Daga yin juye kwana 3 a ce mota ta fara yaƙi, wannan wace irin rayuwa ce?
Ha, to ai kuma laifin ku ne ai. Idan za ku yi ma mota juye, ba ku samun ingantaccen mai wanda yake da nagarta da aminci.
Ha, kana nufi akwai wani mai da ya fi wanda nake sa wa mota ta inganci?
Kwarai da gaske.
Wanne kenan?
Sunansa Boxer Super Engine Oil. Shine mai mai nagarta, mai quality, kuma babban kamfani ne wanda idan kawai mota ka juye zaka zauna lafiya. Duk gudun da zaka yi, man ka baya konewa kuma baya tsinkewa.
A to in haka ne aboki, ya kamata ka taimaka kai ni ma in saya in sa wa mota ta.
Baka da matsala ai.
Shine.
Baka da matsala.
To ina godiya. Na gode sosai.
Na kowa, ina zuwa haka ke ta faman sauri?
Mashin ɗina ne na taho, nake ta gurare nake dubawa, nake neman baƙin mai in samu abin nan.
To in banda abin ka na kowa, ga baƙin mai nan a gari a ko ina ana sai da shi.
Man da nake zuba a mashin ɗina, Boxer Super Oil, shine mai ingantacce ɗaya tamkar da dubu.
To in dai haka ne ku na kowa, dama janareton gidana yana buƙatar ne masa juye. Ya kamata ni ma mu garzaya da ni da kai da dukkan mu ma mu je mu samo Boxer Super Oil domin mu dinga juye da shi domin injinan mu samu lafiya.
Boxer Super Oil.
Boxer Super Oil.
Boxer Super Oil.
Boxer Super Engine Oil na kamfanin Ipcon shine mai na juye ingantacce. Suna da 4 liter, haka zalika suna da 1 liter.
Ni bawan mata na jarraba shi a wajen juyan motata, na ji daɗi, kuma ku jarraba.
Boxer Super Oil.
Zaɓin kowa.
Super Oil.
Baiwa Allah, wait. Ina zaki je?
To, ke kuma wace ce?
Ni ce PA ɗin MD. Naka ke kuma wace ce?
Kina PN MD, ina PN Hajiya Nafisa, in zo zan shiga ofis ɗin MD. Ki ce min ina zan je? Ki kalli tsaban ido na, nisa a ki ne? To gurin shi zan je. Babu shakka yau na fahimci cewa gaskiya ita ce a sama. A yayin da na fahimci cewa duk wani maci amana wata rana sai ya tozarta. Wallahi MD, sai na tona maka asiri, sai na sa ka wulaƙanta a cikin wannan ma'aikata. Duk wani munafurcinka sai na fito da shi fili, yayin da kowa sai ya kyamace ka.
Ba MD za ki tona asiri ba. Hajiya Sara za ki tona asiri. Idan kuma asirin Hajiya Sara ya bayyana, ke kuma alƙiyama ki ta tsaya da duk wasu masu mara mata baya.
In dai za ka wulaƙanta, ni yanzu ban ma ƙi komai zai faru ya faru ba.
To dan Allah ki tona, kada ki fasa. Daga nan zuwa rabin awa ko kuma rabin minti. Ina jira in ji Dukkan ma'aikata ta ɗauka cewa asirin MD da Hajiya Sara ya bayyana. Ki gani ya za ki kasance ke kuma.
Ranka ya daɗe, matana guda biyu, ‘ya'yana guda bakwai, kuma a yanzu a halin da nake ciki ina gidan haya, sannan kuma an bani notice a wannan lokaci. Bani da halin da zan biya wannan kuɗin. Wannan shine dalilin da ya shigar da ni cikin wannan hali.
Albashin ka nawa ne a wannan masana'antar?
Ranka ya daɗe, naira 25,000 ake biya na.
To, Hajiya Nafisa ta yi ma kowa ƙarin albashi da ke aiki a wannan ma'aikatar. Sannan ta yi tsari ta yadda kowane ƙaramin ma'aikaci zai iya samun gida nashi, kowa ya mallaki nashi. Duk da cewa tsarin yanzu ya fara, amma ina tabbacin cewa idan kai haƙuri, wata mai zuwa albashin ka zai ƙaru. Sannan muna sa ran nan gaba insha Allah kowane ma'aikaci da ke cikin wannan ma'aikata zai mallaki gida nasa na kansa. Amma ni daga cikin abin da Allah ya hore mun, zan biya maka kuɗin haya na shekara 2 in Allah yarda. Sannan zan baka naira 50,000 a hannunka don ka je ka sai abinci.
Allah ya saka da alheri, ranka ya daɗe. Allah ya faranta maka, Allah ya ƙara ya maka soyayyar manzon Allah sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Godiya nake, ranka ya daɗe. Allah ya biya ma buƙatunka. Allah ya saka maka da alkhairi.
Na ƙara maka naira 50,000.
Ranka ya daɗe, 100,000 fa kenan.
Ai idan aka haɗa Allah da manzon Allah, bayarwa yake. Ni ma idan ka haɗa da shi zan baka. Idan ka ƙara haɗa da shi zan ƙara ƙara maka.
Kin yi zaton cewa za ki ci, ki sha daga haramun ne kuma ki kwana lafiya? Ba ma ke ba, ko ɗan ƙaramin yaro na goye idan aka ciyar da shi da haramun sai ta nuna shi, kuma za a gane shi ne ta yadda zai yi daban a cikin yara.
Kai MD, yau zaka gane cewa PA ba soson laushi ba ce, soson ƙarfe ce. Kuma zan saka ka ɗaura hannunka a kai a cikin wannan wunin.
Na ɗaga ban san amsar da zan baki ba.
Kin makara fa. Gara ma ki canza salo. Domin duk mai son kama fara, sammako yake yi.
Har yanzu ban ji ƙaran fashewar tukunya ba.
Na jima da sheƙe ta.
Dama ina da yaƙinin Karima za ta amshi tayin MD. Ke kuma wannan ganin su da kika yi a tare shi ne zai baki daman ki zuba wa Karima guba.
To ranki ya daɗe, menene fa'idar yin hakan?
Haɗewan Karima da MD, na san zuwa yanzu ta girgiza ma'aikata. Tunda duk labari ya isa musu. Kin ga da zarar an ganta a mace, cewa za a yi shi ne ya kashe ta. Ki maza ki je ki gudanar da aikin da na saki. Ka mutu wallahi. Abu ɗaya ya rage maka, bikin binne ka.
Ai babu wani bawa da zai mutu sai idan kwanansa ya ƙare. Amma jahili bai san haka ba.
To shikenan, zan ga ta ina zaka kuɓuce. Na san cewa nan da jimawa labarin zai canja salo.
Da haka, kar ki sake ki bar wata alama da za ta nuna cewa kina da alaƙa da aikin.
Ranki ya daɗe, ai aikin ma bai yiwu ba, bare a je ga barin alama. Ranki ya daɗe, mai kiyayewa ya kiyaye kayansa.
Ban gane abin da kike nufi ba. Ina cikin duhu, ki fito da ni haske.
Eh, ina nufin ikon Allah ya hana ni gabatar da mugun nufin. Na yunƙura domin na bata gubar da take hannuna, amma hakan bai samu ba.
Ke, ki koma cikin hankalinki. Za kuma kika ce min kin gama da ita.
Ai wannan ya faru ne a cikin zuciyata da salon yadda zan jawo hankalinta. Da kuma yadda ta karɓa ta sha, duk sai da na tsara a cikin tunanina, da kuma yadda na je kusa da ita.
To a zahirance fa?
Nana ce ta rusa komai lokacin ta zo kusa da ita da kuma kiran sunan Ubangiji. Ta gaya mata yadda mummunai ya kamata su kasance. Hakan ya sa jikina ya yi sanyi, na kasa aiwatar da komai.
Kin kashe ni.
Ranki ya daɗe, ba fa laifina ba ne.
Ke ki min shiru, laifin uban wa? Sha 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 kawai. Da na san haka kike, da ba zan taɓa haɗa hanya da ke ba.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ranki ya daɗe, iya fayil 15 ne wanda na bincika na samu.
Ok, to shikenan, ajiye su. Ke kuma nawa kika samu?
Guda 13 ne sun fito daga ofis ɗin Hajiya Nafisa da sa hannun PA.
Ok, kai ka samu 15, ke kuma 13. Ni na samu biyar. Kun ga mun samu 33 kenan. To amma fa aiki bai ƙare ba. Yanzu wa'innan fayil ɗin da muka samu za mu ƙara buɗe su. Muna son mu gano adadin motan shinkafan da ya fita kuma. Kun ga ba mu sani ba. A cikin fayil ɗaya za ka iya ganin motan shinkafa biyu, za ka iya ganin uku. To yanzu sai mun tantance kuma adadin da suka fita daga ciki.
Amma Jamila.
Na'am.
Kina nufin motocin shinkafan nan da suke fita duk na cuwa-cuwa ne?
A'a. Ba lalle ne su zama na cuwa-cuwa ba, mu da tabbas. Mu da aikinmu shine mu nemo. Yanzu ka koma ka zauna mu ci gaba da aiki.
Ba damuwa, ranki daɗe.
Haba MD, me nai maka? Duk abin da kaga ya faru da kai, ba ni bace, dan ƙashin kaina na shirya maka. Sa ni Hajiya Sara ta yi. Amma don me yasa za ka yi min haka?
Ni fa ban shirya miki komai ba. Duk abin da ke ga ya faru da ke lokaci ne. Kuma dama komai yana da lokacinsa. Da alama yanzu ke alƙiyamar ki ce ta tsaya. Shi yasa kika ga haka ta kasance da ke.
Amma ai ka taɓa gaya min sai an min korar kare daga ofis ɗin Hajiya Nafisa. Idan ba kai ba ne, ta yaya kasancewa wannan abin zai faru da ni?
To yanzu korar karen aka yi miki ne?
Ba ma gwanda korar kare ba da wulaƙancin da take shirin yi mini. Kuma wannan abin da take shirin yi ba zan bari ya faɗa kaina ni kaɗai ba. Hajiya Sara da ita duka matsalar sai ta shafe su. Sai dai gayyar gaba ɗaya ta watse. In dai Hajiya Nafisa ta ce za ta ci min mutunci. To a wannan lokacin sai mai girma Matawalle ya san duk abin da yake faruwa. Kuma zan bankaɗo abin da ya faru na da ne da na yanzu.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi.
Bitcoin, Litecoin da Ethereum.
Kuɗi ne na yanar gizo da sukan hauhawa a kowane lokaci. Kasuwancin Bitcoin, wato ma'ana cryptocurrency, na ninninka maka kuɗinka cikin ƙanƙanin lokaci. Cryptocurrency na hawa a kowane lokaci, wanda hakan ke kawo maka riba a cikin kasuwancin ka na cryptocurrency. Me kake jira, me kike jira ba ku fara wannan kasuwancin na cryptocurrency ba? Kana aje kuɗinka a inda ba za su ƙaru ba sai dai su ragu? Haba ɗan uwa, ga inda za ka sa kuɗinka suke hauhawa a kowane lokaci, ko baka san yadda za ka fara ba ne? Ka nemi sanin ilimin kasuwancin cryptocurrency ta hanyar kallon bidiyo a YouTube. Kai tsaye shiga YouTube ka yi searching ka rubuta Abdul Tech and Crypto. Za ka samu bidiyon cryptocurrency tun daga yadda za ka fara har yadda za ka ƙware a kasuwancin cryptocurrency. Za ka kalla ka fahimta cikin yaren Hausa. Kar ka manta ka danna alamar subscribe domin samun signal akan kasuwancin cryptocurrency. Sai ka zo.
A'a, mutane suna yawan tambaya ta a ina ake yi mun aski saboda suna ganin yanayin yadda nake kula da kaina. A Gent Barber Shop da ke Lebanon Club, a nan nake yin aski na.
Mutane da yawa sukan ce min sun lura bani da wani aikin yi sai fim. Har wasu suna cewa anya ina samun lokacin nishaɗi kuwa? To amsar su ita ce, da ni da ɗana Ahmad mukan zo mu buga game PlayStation a Gents Barbers Shop da ke Lebanon Club. Bayan PlayStation akwai abubuwa kamar su snooker da kuma sauran wasanni na nishaɗi.
Jama'a da dama sukan tambaye ni menene sirrin kyawun kafafuna. To sirrin ba wani abu ba ne, amanna da na yi ga zuwa Gent Barbers Shop da ke Lebanon Club.
Fuskata ta yi fes kamar na ɗan jariri. Hakan yana faruwa ne sanadin zuwa da nake a gyara min fuskata wurin gyaran fuska na Gents Barbers Shop da ke Lebanon Club.
Mutane suna mamakin yadda nake kazar-kazar da jikina, musamman lokacin da nake tiƙar rawa. Abin da baku sani ba shine ina samun ingantaccen massage a Gent Barber Shop da ke Lebanon Club. Ku kwaikwaye mu wajen kula da kanku, ku yi mu'amala da Gent Barber Shop da ke Lebanon Club. Dama nan shine SDK Textile kake magana? Ai ko shi.
Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri, wuri ya amsa wuri. Sunana Umar M Sharif.
Sunana Abubakar Bashir Maishadda. Sunana Shamsu Dan Iya.
Muna gabatar muku da sabon shagonmu na Shehu Dan Kwarai Investment, wato SDK Tex.
Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium, Kantin Kwari. Gidan shanu, shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6, duk namu ne.
Muna da ɓangaren high class. Muna da ɓangaren exclusive.
Ga ɓangaren mu 'yan Kannywood.
Muna da ɓangaren SDK Fashion da kuma VIP section.
Abin da kuke buƙata akwai a Shehu Dan Kwarai Investment SD.
Lalle sarki ya kunno gobara daga kogi.
Kaka tsara kaka.
Bilal yana kira na baba. Daga yau na ba Bilal rawani na yarima.
Shin Bilal yana yin nasarar samun kujerar?
Zu Bilal za mu kunno damuwa da masifa a gare shi.
Na rantsi duk inda na gan shi sai na ɗauki numfashinsa. Ina gaya miki baki da matsala.
Shahararren kamfanin nan mai suna Mai Martaba Media ya zo muku da shiri mai dogon zango sabo dal wanda suka mai lakabi da suna Gimbiya Fatima.
Suke mana laɓe. Kuma na rantsi da Allah. Duk da suke maka ido huɗu da shi sai dai uwarsa ta haifi wani wallahi.
Al'umma a yau ba su mai da ran ɗan adam a bakin komai ba a yayin da suke neman dukiya, mulki ko sarauta.
Ganina akan wannan sarauta ta garin Azurfa. Kana so ka karasa shi kenan ko?
Ba kai ka sa mai guba ya ci ba?
Ni? Bilal, mutuwa tana binka, rayuwarka ta zama barazana a gurin mutane. Rai ɗaya ne a jikin kowane ɗan adam, saboda haka ba zan yi mamaki ba idan kai ne zaka zama to a
Ana dara ga dare yayi, ku nemi amsar tambayar ku a cikin shirin Gimbiya Fatima Mai Dogon Zango a tagwayen YouTube channel na Jarumai 24 da Umar S. Nuhu TV. Shirin Gimbiya Fatima Mai Dogon Zango ya ƙunshi manyan jarumai Lawan Ahmad, Umar S. Nuhu, Umma Shehu, Ladidi Tublet, Ahmad Tagi, Adam M. Adam da dai sauransu.